Assalamu alaikum jama'a. Kajin da kuke ganin nan su ne kazan da ake ce musu layers. Layers ma'ana kazan da suke yin ƙwai. Alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani daga baya, kaji sun rabu kashi-kashi. Akwai wanda ake yin su don a ci nama a more, akwai wanda ake yin su don su yi ƙwai a ci riba a ƙwansu. To wannan su ne ake cewa layers, kazan da suke ƙwai. Waƴannan kajin suna ƙwai ba sai an tara da su ba, ko kuma ba sai ka saka musu zakara ba. In dai a cikin abincinsu akwai buƙatan da zai sa su yi ƙwai ɗin, in kana ba su, insha Allah rabbi, in lokacin su ya zo zai yi ƙwai, za su yi ƙwai. To wannan ƙwan da suka yi ɗin fa, ka tabbatar cewa fa ba namiji suka yi wannan ƙwan. Don haka wannan ƙwai ɗin is not fertile, ba zai yiwu a ƙyanƙyashe shi ba. In ana so a ƙyanƙyashe shi, to ko da ana ba su abincin, za a kawo zakara a saka musu a cikinsu. To wannan zakarun da suke cikin za su yi barbaransu. Yin barbaransu ɗin zai ba da dama ya kasance cewa kaji ƙwan da suka yi ɗin zai yiwu a ƙyanƙyashe shi. Kun san daman a kowane halitta akwai wanda zai zama ɗa, akwai wanda ba zai zama ɗa ba. To wannan da su suka yi da kansu ba tare da namiji ɗin ba, ba dama ƙyanƙyashe su zama ɗa. Wannan sai dai a ci su a more, a soya da ƙwai da biredi da koma mene, a yi amfani da shi a gida a ci. Amma wancan da ake so a ƙyanƙyashe shi a samu iri, shi kuma ana sa musu namiji ne su yi tarayya a kai. Daga bayan sun yi ƙwai, wannan ƙwan zai yiwu a ƙyanƙyashe shi. Ƙyanƙyashe shi shine wanda ake kiransa da instrument da ake cewa incubator, ake ƙyanƙyashe shi. To, salamu alaikum jama'a, za mu tsaya a nan.